Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Yahudawa da Isra'ilawa a karo na 129. A wannan karan za mu tattauna game da guduwar sojojin Isra'ila wanda suka sanar da cewa sun janye daga birnin Khan Yunis da ke arewacin a kudanci na zirin Gaza bayan kammala gagarumin aikin soja a yankin. Sai dai kuma jim kaɗan daga fitarsu, dakarun Falastinawa suka ruwan rokoki a yankin ɗaiɗai har guda biyar. Me yasa Hamas suka ruwan rokoki a wannan yanki bayan janyewar sojojin Isra'ila? Amsa tana tafe a cikin wannan shiri. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine gagaruman nasarori wanda dakarun Al-Qassam suka samu da Sarayar Qudus da sauran ƙungiyoyi na Falastinawa bayan da Isra'ila ta tsananta kai har-hare a wasu yankuna na zirin Gaza, wanda hakan ya bayu ga ƙarshe sojojin Isra'ila ɗin suka janye daga mafi yawa na zirin Gaza. Ba su bar wata bataliya ba sai 'yar ƙil wacce ta mamaye wasu yankuna bisa wasu dabaru na yaƙi da wasu hikikimu na ci gaba da yin mamaya a Gabas ta Tsakiya. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sai dai gabanin haka ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mun biya, mun cika alƙawarin da muka ɗauka ga wasu mutane waɗanda muka samu tsakanin wato wannan mata da muka ce sun yi gudun hijira daga Sudan, mun biya mata gida kamar da ku gani, da wani bawan Allah wanda gabanin ita muka kawo muku koke game da shi, muka ce mutum ne da yake cikin jarrabawar rayuwa, wanda har zuwa zama dai da nake magana matarsa tana gida gidan iyayenta sama da shekara guda babu kuɗin haya, matarsa ta koma gida ta tare. Mun tattauna ne da shi, na ce da shi idan aka biya maka haya, waye zai biya ma na baɗi? Sannan ya zaka da ciyar da iyalinka? Ya tabbatar mana da cewa sana'ar da yake yi ta isa ya iya ciyar da iyalinsa, ya iya ajiye wani abu wanda zai iya rage kuɗin haya, amma matsalarsa shine abubuwa sun cunkushe masa ne, abubuwa sun daddanne shi ta yadda ya kasa yin tanadi na haya har aka kawo wannan lokaci. Haka ce ta sa muka masa alƙawarin za mu tsamar da shi daga wannan hali da taimakon Allah subhanahu wataala. Ba mu ainihin biya masa haya ba saboda bai kawo mana gidan da ya sama ba, sai daga bisani ya nuna mana gida, muka je muka gani, kuma muka biya masa kuɗin haya ₦90,000. Wannan bawan Allah, duk da kasancewar ban san shi ba, ban taɓa wata alaƙa da shi ba sai akan wannan abin. To amma cikin ɗan 'yan kwanakin da muka yana bincikar sa, ban same shi maƙaryaci ba. Duk abin da ya faɗa da bincika sai da na samu wannan abin haka yake. Asali ma jikinsa, inda za ku ga bidiyon sa, zai zama shaida akan abin da na faɗa. Ya gama shan wahalar rayuwa, farfara ta gama baibaye masa fuska. Ba dan shekarun farfarar sun zo a irin wannan ne ba, duk da ya manyanta, amma bai ci a ci ya irin wannan muguwar farfarar ba, amma dai wahalar rayuwa ta mai da shi haka. Akwai lokacin da na taɓa cin karo da wannan mutum, na gan shi yana tafiya iska na jifa da shi a ina nufin yana ta tafiya dama da hagu kamar ba bai san inda yake saka masa ba. A zuciyata nake cewa idan ba mu taimaki wannan bawan Allah, sai Allah ya tambaye mu. Hakan ce ta sa na ga cewa dole ne wannan bawan Allah daga cikin abin da Allah ya hore da tallafi a wannan gidauniya a tallafa masa. Mun biya masa haya. Bayan wannan bawan Allah akwai wata uwar marayu wacce ita ma ta kawo mana koke na gidan haya, ita ma mun shiga lamarin da taimakon Allah subhanahu wataala mun biya mata haya kamar da za ku ga bidiyon su a jere. Bayan duk waɗannan akwai wata baiwar Allah wacce ita ma uwar marayu ce, mijinta ya mutu kimanin shekaru 3 da suka gabata. Ta kira mu a waya ta yi mana rantsuwa da Allah, ta ce wallahi tun da Ramadana ya kama ba su ɗora tukunya a gidansu ba. Yayin da na tambaye ta ya kuke rayuwa kuma a haka, ta ce sukan sha ruwa ne wani lokacin su kwanta, sai irin masu rabon abincin tallafi sukan ji labari jefi jefi can za a raba dafaffen abinci, su je da kwano su karɓa, iya abin da suke iya kenan. Ita take ɗawainiya da 'ya'yan, yaran ta ba sa zuwa makaranta. Na tausaya mata kuma mun je mun ziyarce ta, mun same ta a cikin mawuyacin hali. Suna cikin gida ɗan ƙanƙane, suna buƙatar tallafi matuƙa. Ta yi kuka sosai a gabanmu domin ta tabbatar mana da halin da take ciki. Haka ce ta sa muka ware kuɗi kimanin ₦60,000 da ɗoriya, muka yi mata sayar kayan abinci na sama da ₦60,000. A taƙaice abin da ya rage a 70,000 ɗan kaɗan ne da kayayyakin da muka saya mata. Sannan muka yi mata alƙawari in Allah da za mu biya mata kuɗin hayar wannan gida da suke ciki, duk da yake ta ce mai gidan ta gaya mata suna ma buƙatar gidan. To amma dai in bata tashe ta, in ma ta tashe ta, za mu taimaka musu da gidan da za su zauna insha Allah ta'ala, matuƙar muna da wadataccen kuɗi a cikin wannan gidauniya. Idan kuma babu, mu daga ɓangaren mu za mu yi namu ƙoƙarin. Haka zalika akwai ɗanta yana nan matashi ne, ya kai kimanin shekara 16 a duniya. Ba makaranta, ta ce tun daga firamare bayan mutuwar mahaifinsa bai ma kammala firamare ba, karatunsa yanke, ya suna cikin mawuyacin hali. Mun yi alƙawarin za mu mayar da shi makaranta ya kammala firamare, sannan kuma mu sa shi a secondary school. Haka zalika mun yi alƙawarin za mu kai shi wajen da zai koyi sana'a, ko dai ɗinki ko kafinta ko wani abu makamancin haka. Mu za mu biya Wato abin da ya shafi biyan wanda zai koya masa wannan sana'a har sai ya ƙware, domin ya ci gaba da taimakawa mahaifiyarsa. Da waɗannan da ma wasu 'yan bidiyoyi waɗanda za mu saka muku na tallafi da muka bawa ɗaiɗaikun mutane a cikin wannan gidauniya daga cikin marayu da masu ƙaramin ƙarfi.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Kamar da kuke gani nan, tallafi ne ga wannan baiwar Allah, uwan marayu ce. Wannan ɗaya ne daga cikin 'ya'yanta, kuma bayan shi akwai yayansa, akwai yara ƙanana duka. To, haƙiƙa lamarin bayan Allah nan lamari ne mai ban tausayi. Kamar da kuke gani yanzu nan, mun siya mata kayan abinci, sai ya ce aka a nan ta kimanin naira 62,000 da wani abin.
Allah ya biya.
Amin, amin. Saboda tsananin tsadar rayuwa da ake fama. A nan gurin akwai shinkafa, akwai garin tuwo, akwai fulawa, akwai garin kwaki, akwai siga, akwai ainihin wato abin nan, abin da ya shafi sabulai na wanka da na wanki, kai hatta abubuwa na flavor wanda ake jiƙawa, ake sa ruwan sanyi a jiƙa a sha in an sha ruwa, gero da dai sauran kayayyakin masarufi. To, wannan kuɗin da na lissafa muku naira 62,000 da wani abin haka muka kashe, wanda yanzu kuma ga kuɗi naira 5,000 za mu bata. Bismillah. Yau kwa riƙa cefane.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin,
Allah ya biya.
Gaba ɗaya kuɗin shinkafar ya haura naira 10,000 ita kaɗai wannan shinkafar da kuke gani.
Wallahi Tallahi.
To ga sanan kuna gani nan. Gaba ɗaya kayayyakin
Wanda a da wallahi saboda tsadan nan ma shi ne Wallahi ƙwarai Wallahi tabbas ka.
kuɗin buhu ne wannan. Kuɗin wannan shinkafar da kuɗin buhu. A da haka kamar da kuke gani wannan ɗaya su ne kayayyakin har da su barkono duka an saka, masha Allah.
Ga barkono ma, shi ma. Masha Allah, ga sukari.
Ga siga. To wannan sigan shi kaɗai kwano 5,500 haka aka sayi kwano.
Wallahi ƙwarai da gaske. Dan ni rabon da in ma ga sigan ma na daɗe.
Masha Allah. Allah sarki, Allah sarki.
Saboda ba hali ga taliya.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi tallahi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi ga kuma gero shi
Sai yan uwa, Allah ya muku rahama, kuna ganin dai irin wannan tallafi da aka ba waɗannan bayan Allah daga cikin wannan gidauniya.
Wallahi, ƙwarai da gaske. Wallahi, tabbas.
Kuma kamar da na labarta muku, tana cewa tunda azumi ya kama bata ɗora tukunya a gidanta ba.
Gaskiya.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai.
Bata ɗora tukunya ba, ga yara suna tare, dan ba ɗaya ne dan ba da kuke gani ɗanta ne gashi shi ma maraya ne.
Ƙwarai da gaske, ga ɗayan ma ya
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani, wannan shine gidan da muka biya kuɗin hayarsa yanzu akan naira 90,000. Wani bawan Allah ne na baku labari ya muni kuka har sau uku, yana faɗin matarsa ta kusa shekara guda a gida, ta fi shekara guda kai a gida, ba shi ɗayan da zai yi. Ina cikin wani mawuyacin hali, muka yi alƙawari za mu biya masa haya. Ina ji na muku zancen sa tun gabanin Ramadan. Yau mun zo mun taimaka wannan bawan Allah a wajen biyan kuɗin, ya yi kuka, ya yi ƙwalla. Bawan Allah da ya ga mun zo da gaske za a biya, ya yi kuka sosai saboda ya rasa wanda zai taimaka masa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul. Kamar da kuke gani, wannan shine wannan bawan Allah wanda kwanaki mun gabatar muku da korafinsa ga halin da yake ciki, wanda nace muku yanzu yayi kuka sosai a gaban mu. To yanzu ga kuɗi nan za a biya naira 90,000, ɗaga su a gani. Na'am, naira 90,000 ne nan za a biya masa kuɗin haya yanzu saboda halin da yake ciki yanzu. A gashi nan zai ɗauko iyalansa wanda sun fi shekara guda a zaune a gida. Miƙa masa, ya miƙa mai gida. Ka yi godiya, ka yi fata.
Masha Allah, na gode bisa wannan taimako da aka bani. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya kaɗe mun dukkan fitattun zamani.
Amin.
Allah, wannan hali da muke ciki, duk musulmi ne yake, Allah ka ɗauke mun dukkan damuwarsa.
Amin, amin.
Allah ya saka muku da wannan wakili naku duk, Allah ya saka muku, sun taimake ni kuma kun taimake, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ƙara arziki.
Amin, amin.
Gashi sun bani 90,000, sun biya mu kuɗin haya.
Masha Allah, ga mai gida nan zaka miƙa masa a hannunmu yanzu.
Ga mai gida kun zan ba.
Masha Allah, to mai gida ya karɓi kuɗi, na'am. Yawa, masha Allah. A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani, wannan ita ce uwar marayun nan wacce muka yi alƙawari za mu biya mata kuɗin haya. Gashi nan naira 40,000 ne an biya mata kuɗin wannan shekara.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Idan yi ƙasar hijabi, idan yi ƙasar hijabi, yawa yawa. To yi godiya.
Wannan kuɗi 40,000 ne aka biya min kuɗin haya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara ƙoƙari.
Amin, amin.
Na gode, na gode, na gode.
Yawwa.
Allah ya saka.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda kuke gani nan, shinkafa ce buhu guda. Da Allah, akan nawa ka sai shinkafan nan? Mun siye ta akan naira 120,000, sai kuma kuɗaɗe naira 5,000. Da Allah kuma total 120,000 da 5,000 in an haɗa nawa? Da 45,000, 45 ga 120,000. Dubu nawa?
Kamar da kuke gani nan kayayyaki ne na abinci, nan za a raba wasu magidanta, babu wanda zai ga fuskar ku, amma dai ga duhun jama'a nan ana gani. Dukkan waɗannan magidanta ne. Daga cikin waɗannan mutane da kuke ganin su dusu dusu, akwai wanda mahaifinsa ya rasu, nauyin gidansa ya koma kansa, kuma mai ƙaramin ƙarfi ne, yana da marayu. Daga cikinsu akwai wanda mahaifinsa ya tsufa, ba shi da yanda zai yi, shi yake ɗawainiya da gidansu. To ire-iren wannan sai mai nauyin iyali wanda bayan da zai irin su ne muka tattaro. Gashi nan shinkafa ce kwano huɗu da rabi rabi za su karɓa, da kuma kuɗin cefane naira 5,000 5,000, domin su je su hidimta marayun da ke ƙasan su da ainihin a ƴan ƴaƴayensu waɗanda suke ciyarwa. Kada ku damu, kamar da na faɗa, ba wanda za a haska, kawai iya hannu za a ɗauka. Sai a fara malam, bismillah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kamar da kuke ganin ita ma taliya ce katan guda. Nan su ma wasu magidanta ne, suna da nauyi sosai, su ma suka sami wannan tallafi za su raba. Wannan bawan Allah da kuka ɗaya ne daga cikin su, mun bashi zai je su raba shi da ɗan uwa.
Allah saka da alheri.
Amin.
A ƙara taimaka A ƙara girma da ɗaukaka.
Amin, amin, amin. Amin, amin. Salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani nan shi ma kayayyaki ne na naira 9,500, shinkafa ce da taliya da garin tuwo gaba ɗaya. Shi ma nan tallafi ne aka kawo wani gidan marayu, gashi insha Allah ta'ala yanzu za a mika. Salatu wassalamu ala rasulillah. A kamar da kuke gani nan shinkafa ce kwano 3, shi ma nan magidanci ne, yana cikin mabukata sosai, gashi ya samu tallafi. Amin. Amin.
Sai yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Haka muka tattake abin da kuka haɗa na tallafi a cikin wannan gidauniya tun gabanin Ramadana aka fara, kuma muka dinga bibiyar irin waɗannan mutane muna tallafa musu. Tsakanin waɗanda muka tara su, kun ga bidiyoyin su, waɗanda muka tara su waje guda muka yi bikin raba musu abinci, da waɗanda muka riƙa bibiyar su ɗaiɗaiku kamar ire-iren waɗannan. Haka zalika a yau ɗin nan, daga cikin abin da ya rage a cikin wannan gidauniya, za mu aika da kuɗi kimanin naira 230,000 zuwa ga wani yanki. A wannan yankin mun ce a zaɓo mana zallar marayu, muna son marayu ne tantagare su, wani adadi wanda zai iya kaiwa ga abincin da za a raba, yadda waɗannan kuɗaɗe za su sayi abinci kuma a ba su kuɗin cefane domin su yi abincin sallah. Duka wannan daga cikin wannan gidauniya taku, wanda a halin da muke cikin su mun tanɗe gidauniya ɗin, abin da ya rage ɗan ƙalilan ne. Gashi kuma sallah tana karatu mu. Alhamdulillahi, Allah ya saka muku da dubin alkhairi, ya saka a mizanin kyawawan ayyukanku. Hakika an yi ƙoƙari an sharewa mutane kuka da dama. Duba da kasancewar rayuwa ta yi tsada, a waccan shekarar har mun wa marayu ɗinki, to amma bana hakan bata samu ba saboda mayunwata sun yawaita. Kuma a halin da ake ciki yanzu akwai ɗaruruwan mutane tsakanin marayu da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda za mu iya taimaka musu da abin da za su yi abincin sallah. Matuƙar mun sake samun ƙarin tallafi a cikin wani gidauniya, domin kuɗaɗen da muke da su duka an rabar, sai abin da ba a rasa ba kamar da muka ce. Da haka ga waɗanda suke so su sake tallafawa ko suke so su ci gaba da tallafawa, musamman da munasabar idin sallah, wanda daga nan ba za mu sake dawo da aikin wannan gidauniya ba sai babbar sallah, suna iya ci gaba da saka tallafin su a cikin asusun mu guda biyu. Asusu na farko First Bank mai suna Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 19 25 44 12, kamar da kuke gani na wucewa a rubuce. Sai asusun mu na biyu Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, 000 43 23 691. Ga dukkan waɗanda suke so suka tallafi suna iya sakawa insha Allah a cikin wannan asusu, kuma saƙon zai kai ga ire-iren waɗannan mutane. Babu abin da muke nema da wannan abin sama da lada da yardar Ubangiji. Allah ne shaida, da muna da yalwar da za mu iya ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi da irin waɗannan adadi masu yawa na kuɗaɗe, to wataƙila za mu ciyar ba tare da mun ce mutane su tallafa ba, sai dai kawai mu kwaɗaitar da mutane don haɗa ƙarfi da ƙarfi. Wannan shine ƙoƙari mafi girma da za mu iya yi, banda kuma wasu ƙoƙarin da muke yi ta ƙasa wanda muna yi ne dan Allah, ba sai mun fito mun faɗa ba tunda bai shafi haƙƙin wasu ba. Wannan ma muna faɗa ne domin waɗanda suke sakawa, muna buƙatar mu gamsar da su cewa waɗannan saƙonni da suke sakawa suna isa inda suka je, kamar da ranar alƙiyama za mu tabbatar musu da hakan gaban Allah insha Allahu ta'ala. Bayan haka, ga masu son tuntuɓar mu suna iya tuntuɓar mu ta manhajar WhatsApp a waɗannan lambobin 09064095046. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya waɗannan alkhairai da kuke saka a cikin wannan asusu a cikin mizanin kyawun aikin ku, ya zame mana mu da ku gaba ɗaya sababin shiga gidan aljanna, ya sa mu cikin waɗanda ake rubuta su a cikin masu ciyarwa, masu tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da marayu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimake mu cikin duk abin da muka nufata, kamar da muke ƙoƙari wajen taimakawa al'umma. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin wannan shiri kai tsaye.
A safiyar yau kafafen yaɗa labaran ƙasar Isra'ila da ma wasu suka ɗauki ɗumi game da janyewar sojojin Isra'ila daga birnin Khan Yunis. Birnin da suka jima da mamaya kuma suke barin wuta akan fararen hula tare da rushe gine-gine. Gagarumin aikin sojin da suka gabatar a birnin sun alakanta shi da ƙoƙarin kakkaɓe Hamas, dakarun Falasɗinawa da ke wannan yanki, gami da kuɓutar da fursunonin yaƙi tare da kama Yahya Sinwar. Sai dai bayan watanni da suka shafe a cikin wannan yanki suna kisan kiyashi ga fararen hula da mata da ƙananan yara, ƙarshe sojojin Isra'ila ɗin gabaki ɗayansu sun yanki a fice daga wannan yanki da ma mafi yawan yankuna na zirin Gaza, banda wasu 'yan yankuna 'yan kalilan da suka bi wasu sojoji a wannan yanki. A cewar su, sun kammala gagarumin aikin soji a waɗannan yankuna. Sai dai abin mamaki, har suka fita ba su fita da wasu mutane waɗanda suka nuna cewa fursunonin yaƙi ne waɗanda dakarun Hamas suka kama, waɗanda suka kama a wannan yaƙi ba. Ba su iya ɗaga gawawwakin wasu daga cikin dakarun Falasɗinawa waɗanda suka kashe ba da sunan sun ci nasara. Amma fa a cewar su sun ci nasarar kashe da yawa daga cikin dakarun Hamas, sun kama wasu, sun yi kaza, sun yi kaza. Wani abin mamaki, sun fita daga cikin wannan yanki na Khan Yunis ɗauke da gawar mutum ɗaya daga cikin fursunonin yaƙi waɗanda aka yi garkuwa da su. A cewar su, ɗaya ne daga cikin fursunonin yaƙi sun gano gawarsa a binne a wani yanki na birnin Khan Yunis. Haka suka fice tawaga-tawaga daga cikin wannan yanki. Haka zalika, a mafi yawan sassa na zirin Gaza, sojojin Isra'ila sun bar wata bataliya guda ɗaya, wanda ake ganin ita kanta wannan bataliya ba a ajiye ta don komai ba sai don danniya ga fararen hula. Saboda bayan sojojin Isra'ila sun gama abin da suka yi a wannan yanki na rushe-rushe da kashe-kashe tare da asarar sojoji masu yawan gaske, wanda ina tabbatar muku a iya hasashe na ba su janye da wannan yanki don komai ba, duk da yake ba su sanar da haka a hukumance ba. To amma dai duk wanda ya duba dalilin abubuwan da suka faru da su 'yan kwanakin nan na mummunan kisan da dakarun Falasɗinawa suka yi wa sojojinsu, wanda za mu ji wasu daga cikinsu, gajiyawa ce ta sa suka gudu daga wannan yanki. Sun ga cewa asara da suke tafka tana ta linkuwa, kuma dakarun Falasɗinawa sun fito da wani irin ƙarfi, ƙarfin da ya ba su tsoro. Hakan kuma ya haɗa da raunin da suka fara samu na rashin wato samun ƙarfin gwiwa daga Amurka, wanda za mu ji cewa shugaban ƙasar Amurka Biden ya gargaɗi Benjamin Netanyahu a wata zanta da suke cewa matuƙar Isra'ila bata canja salanta a zirin Gaza ba, to babu wani taimako da Amurka za ta iya ci gaba da bawa wato ko Isra'ila. Ba mamaki wannan magana ta shugaban ƙasar Amurka, duk da yake kamar da muka sha faɗa, maganganun Amurka akan yaƙin Isra'ila ko yaƙin Gaza sun fi kama da wasan kwaikwayo, musamman a cikin abin da ya shafi sukar Isra'ila ko rashin goya mata baya bayan gagarumin makamai da take ba su, da kuma wato rashin halin ko kula da suke nunawa game da zub da jinanan farar hula, sai 'yan maganganu da ba su wuce maganganu na yaudara ba. To amma duk da haka, a wannan karan shugaban ƙasar Amurka ɗin ya yi magana da ake ganin ta tsula cikin Benjamin Netanyahu. Wannan ya taimaka an haɗa da miyagun asarorin da suka tafka 'yan kwanakin nan da na baya, ya razana Isra'ila ta janye, musamman tana cikin fargaba ko dare ko rana Iran ita ma tana iya kawo mata farmaki. To haka dai suka janye daga cikin wannan yanki na birnin Khan Yunis, sai wata 'yar tawaga da suka bari. Haka zalika akwai wani yankin na biyu, daidai da abin da gidan talabijin Al-Arabi Akhbar suka bayyana cewa akwai wani yankin mai suna wato Netzarim. Wannan yanki mai suna Netzarim kamar wata boda ce da ta raba tsakanin kudu da arewacin zirin Gaza. Wannan yanki tun a shekarun baya, ina zaton shekara ta 2010 wani abu, gabanin da shekara ta 2020, sojojin Isra'ila suka je suka kori mutanen wajen wanda Falastinawa ne, suka mamaye gurin a bisa ƙoƙarin su na su raba Gaza gida biyu, sai suka mamaye wannan gurin. Kuma sun yi yunƙuri a yaƙin su da Hamas na raba Gaza gida biyu, da ƙarshe kuma sun yi nasara. Suka yi umarni da cewa me suna so ainihin Falasɗinawa su tashi daga arewacin Gaza su koma kudancin Gaza, wanda yankin Khan Yunis kenan, saboda suna so su yi aikin soja a arewa. Wannan fa duk yaudara ce ta ai ta wasa da hankalinsu don a raba su da matsugunansu. In banda haka, ya aka yanzu kuma bayan sun ce su fito, suna zargin wato Falasɗinawa, dakarun Hamas sun fi ƙarfi a arewaci na Gaza, da aka su dawo su koma kudanci, wanda mun ce a kudancin a nan Khan Yunis suke. Bayan sun koma ɗin, suka ƙara juyar da akalar yaƙin su birnin Khan Yunis, suka ce wai suna sa ran a nan dakarun Hamas suke. Ba shakka akwai yaudara da wasa da hankali a cikin al'amarin. To bayan fafatawa da ɓarna mai yawan gaske da suke wa al'ummar Falasɗinawa, bayan su suka zuga su suka koma kudu, ƙarshe dai sojojin Isra'ila sun janye daga wannan yanki, amma banda iyakar Netzarim wacce ta raba tsakanin kudu da arewacin zirin Gaza. Mece ce hikimar da ta sa Isra'ila bayan ta janye sojojin ta bar wannan bataliya a wannan gurin? Wannan bataliyar ba ta cikin bataliya masu yaƙi, kamar sojoji ne da suka shafi wato a hidimta fararen hula, kamar abin da ake cewa civil servant. To amma aikin su galibi aiki ne irin na 'yan sanda, kamar abin da ya shafi kula da mutane kada su yi tawaye da wasu ayyuka makamantan haka. Me yasa suka ƙyale su a wannan yanki? Daidai abin da masana suke faɗi, Isra'ila ta ƙyale mayakanta ne a waɗannan sojoji ne a wannan yanki domin su daƙile fararen hula daga komawa arewacin zirin Gaza.
Suna so su hana su waɗanda da yawa su suka sa suka hijira, suna so su daƙile su da su koma. Kenan har yanzu Isra'ila tana da mafarki na ta mamaye Gaza. Haka ba za ta ƙyale Falasɗinawa su fantsama a cikin kowane yanki na Gaza, wato yankin ya ƙara zama nasu ba. So suke koda za a tsagaita wannan yaƙi, akwai yankin da yake ƙarƙashin ikon su. In banda wannan yankin, akwai wasu yankunan daban-daban waɗanda aka ce nan ma sun bar bataliyoyin su irin waɗannan. Duka waɗannan yankunan sun ajiye dakarunsu a waɗannan yankuna bisa hikimar da muka ambata na ƙoƙarin daƙile Falasɗinawa da komawa a yankunan da matsugunansu ne. Ko dai saboda Isra'ila tana ji a ranta yaƙin nan zai dawo, ko kuma saboda Isra'ila tana so ko me za a yi a yi, amma kuma tana nan dai a cikin Gaza, ma'ana dai ba ta so ta janye ta bar birnin, saboda janye wata daga cikin birnin gaba ɗaya faɗuwar ta ce. Amma dai a ƙarshe abin da suke gudun dole shine zai faru, dole ne sai Isra'ila ta janye daga wannan yanki. Kuma wannan shine wato ita ce guguwar da ta taso a 'yan kwanakin nan. Ina yin hasashe sosai cewa wannan yaƙi ba zai ɗau lokaci ba, za ku ga an dakatar da shi gabaki ɗaya insha Allahu ta'ala. Kamar da muka ambata muku, jim kaɗan da janyewar sojojin Isra'ila, dakarun Falasɗinawa suka yi ruwan wutar rokoki har guda biyar a wannan yanki. Menene dalilin sa suka yi ruwan rokoki a wannan yanki wanda ba yau suka fara ba? Akwai wasu gurare daban-daban wanda wakilin Arabi Akhbar ya lissafo, waɗanda waɗannan gurare, wato da yawa waɗannan gurare, sojojin Isra'ila bayan sun mamaye wajen sun ce sun kammala aikin sun janye, sai su ji ruwan wutar rokoki a wannan gurin. Hamas sun yi ruwan wutar rokoki a wannan wajen. Mecece hikima da ta sa suke yin harbe-harbe a waɗannan yankuna bayan sojojin Isra'ila sun yanke? Hikimar da ta sa suke yin haka shine domin su shaida duniya cewa abin da Isra'ila take faɗi na cewa ta je ta yi kammala aikin soja a wannan yankin, ta kashe dakarun Falasɗinawa, da haka za ta koma wannan yankin ta gagarumin aikin soji, ƙarya ne. Kawai dai sun je sun kashe fararen hula, amma mayaƙan suna nan daram. Kuma Isra'ila bata fita ba sai bayan da aka kashe mata adadi mai yawa na sojoji. Kawai ribar da ta samu, ta lalata wajen, ta kashe fararen hula. To hakan ce ta sa suke ruwan wutar rokoki a waɗannan yankuna bayan janyewar sojojin Isra'ila, don su ba da saƙon cewa duk abin da Isra'ila ta faɗa na cewa sun kammala gagarumin aikin soja a wannan yanki ƙarya ne. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine sanarwar da shafin kafafen yaɗa labarai na Isra'ila Sanar wanda suka sanar da cewa a yau rana ta 183 Al-Qassam sun halaka kwamandoji 14 da wani jami'in soja guda ɗaya.
Kafafen yaɗa labarai na dakarun Hamas suka sanar.
Jami'ai na sojin Amurka manya-manya masu riƙe da mukamai daban-daban, kwamandoji na yaƙi waɗanda suka halarci wannan yaƙi, dakarun Falasɗinawa sun kashe musu mutum 14 tare da jami'in soja guda ɗaya. Sai dai abin da ba su sanar ba, sun kashe su ne a yau ɗin nan ko a cikin ranaku daban-daban na ƙarshe a cikin wannan watan. Wallahu ta'ala alam. Amma abin da ya fito a fili, a cikin kwanaki wato na ƙarshen nan ne, wanda bai taƙaito akan rana ɗaya. Wataƙila da a rana ɗaya aka yi wannan kisan, ta yiwu da tuni Isra'ila ta fito ta yi magana akai. Wataƙila da kafin yaɗa labarai sun ɗauki zafi, sun ɗauki ɗumi sosai game da wannan kisa sama da yanda yake a yanzu. Ba shakka wannan ba ƙaramar asara ba ce ta riski Isra'ila, ita kanta ta isa ta zama asara da za ta girgiza Isra'ila ta ji cewa bari ta haɗe nata nata. Wannan kuma iya abin da suka sanar a yau na faɗa, banda haka akwai sanarwar wasu nasarorin da suka samu da yawa na kashe ire-iren waɗannan ɗaiɗaikun sojoji tsakanin jami'ai, kwamandoji da waɗanda suke ƙwararru ne masu leƙen asiri waɗanda suka shigo wannan yaƙi da waɗanda suka ƙware wajen iya harbi. Ga kaɗan daga cikin gagaruman nasarorin da suka sanar sun samu a cikin 'yan kwanaki na ƙarshe-ƙarshen nan. Sun ci nasarar tarwatsa tankokin Merkava guda uku ta hanyar harba musu makami mai linzami na Yasin mai lamba 105. Ya al'amarin ya kasance? Sun harba rokokinsu akan wasu tankokin yaƙi waɗanda suke yawo a yankin wato birnin Khan Yunis, inda sojojin Isra'ila suka tsere ba da jimawa ba. Wannan muka ce wannan yana daga cikin sababba nasarorin da Hamas suke samu, yana daga cikin sababba na tserewar mai Isra'ila daga wannan yanki, amma ta kammala aikin soji. To da jim kaɗan da tarwatsa waɗannan tankoki, kwatsam sai ga motar sojojin agaji na Isra'ila ta zo gurin da niyyar ta ɗebi gawawwakinsu. Sai dai su ma take a nan gurin suka buɗe musu wuta, suka yi musayar wuta da su, suka ci nasarar kashe sojojin agaji ɗaya har mutum shida, wanda take a nan suka ce sun yi filla-filla, sun yi kace-kace da su, saboda sun harba musu makamai masu linzami ne, sai da suka kekkece suka yi gutsu-gutsu da su. A taƙaice dai waɗannan sojoji ko ga wasu ba a gani ba, an tarwatsa su. Haka zalika wasu daga cikin su sun bar su a wajen suna murƙusu su cikin jini, an wato raunata su. Wannan ya faru ne a gabashi na birnin Khan Yunis. Nasara ta gaba da suka samu shine tarwatsa tankar Merkava guda ɗaya ta hanyar harba mata makami Yasin, wacce wato wannan tanka bayan tarwatsa ta sun ci nasarar fafata da sojoji waɗanda suke a kusa da wannan tanka, ko sun ci nasarar halaka su. Haka zalika wata motar soji guda ɗaya wacce ta tunkar wannan yanki, ita ma sun ci nasarar tarwatsa ta hanyar amfani da makamin tandem. Bayan kashe waɗannan sojoji, jim kaɗan aka ga jirgi mai saukar ungulu ya zo ya kwashe gawawwaki da kuma waɗanda aka raunata a wannan yanki na Khan Yunis. Wannan ya faru ne a yammaci na birnin Khan Yunis, wancan kuma na baya a gabashin Khan Yunis ne. Daga nan za mu gane cewa gurin da aka fi fafatawa a Gaza shine yammacin Khan Yunis Da arewacin Khan Yunis. Kamar da Gaza, zirin Gaza ya raba biyu, ga kudu da arewa, to kowane yanki zaka iya raba shi gida biyu, kudu da arewa. To birnin Khan Yunis, gabas da kudu da arewa nan aka fi, afwan, yamma, gabas da yamma nan ne aka fi wato ko fafatawa tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Falasɗinawa. Haka zalika daga nasarar da suka sanar sun samu shine sun ci nasarar tarwatsa wata tankan Merkava guda ɗaya. Haka zalika sun sanar da cin nasarar kashe wasu sojojin agaji tare da wasu sojoji waɗanda suka tsere daga wajen. Ma'ana dakarun Alƙasam sun kai farmaki akan wasu sojojin agaji da Isra'ila, inda take nan anan suka halaka adadi mai yawa tare da raunata wasu waɗanda suka yi saura kuma suka ruga a guje suka tsere daga wannan waje, suka shiga cikin wani gini suka ɓuya da nufin su sha. Sai dai su ma ɗin sun ci nasarar kai musu hari, inda suka buɗe musu wuta. Take anan suka ci nasarar kashe mutum uku daga ciki, suka musu kaca-kaca, su ma ko ga wasu ba gani ba, an tarwatsa su tare da raunata sauran. Duka waɗannan suna daga cikin gagaruman nasarori waɗanda suka sanar sun samu a cikin 'yan kwanakin nan na ƙarshe. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ga dukkan mai hankali idan ya haɗa abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan na gagaruman nasarorin da suke samu da irin asarar da Isra'ila ke tafkawa da yadda kuma su suka janye ɗin da ƙarshe, zai fahimci cewa Isra'ila ta fara miƙa wuya, wato kunnen ta fara laushi, ta fara tsorata da lamarin Falasɗinawa, ta fara ji a jikinta cewa dakatar da wannan yaƙin kawai shine zaman lafiyarta, janye wata daga wannan yaƙin kawai shine mafita. Wataƙila shi kansa shugaba Biden abin da ya hasaso kenan, shi yasa yake wato yin waɗancan maganganu masu kaushi ga Netanyahu cewa idan ba su canza siyasar yaƙin su a Gaza ba, a zirin Gaza ba, to Amurka ba za ta ci gaba da ba su tallafi. A taƙaice dai ihu ne bayan hari. Wannan fa duka yana faruwa ne a cikin watan Ramadana, wannan watan da al'ummar musulmi suke shan zafin rana da kishirwa da yunwa, yayin da su kuma Isra'ila daga gefen suke ci su ƙoshi, suke ci su ƙoshi, ba wani zafin rana, ba wata kishirwa irin wacce musulmi suke sha, amma tare da haka ake ci waɗannan gagaruman nasarori a kansu. Kuma ga abin da ya bayu. Wataƙila wannan yana cikin sirrin abin da Abu Hamza mai magana da yawun bataliyar a Saraya Qudus ya faɗa cewa suna yin wannan yaƙi domin su haɗa wato ladan jihadi da na azumi. Allah ubangiji ya samu dace. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya barka ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.